Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu kashi na 29 na marubuciya Billy S. Fari, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Wata irin muguwar dariya suka ji Baffa Ali ya kwashe da ita har da tuntsirawa yana nuna Baffa. Cike da izgilanci ya ce, "Ho yaya, ka ce yau ba zama. Tun ɗazu ka kasa zaune ka kasa tsaye sai faman zaga ɗakin nan kake yi. Hala tsoron zaunawa kake yi gudun kada a sake damƙe ka waje ɗaya. Ko da yake gaskiya ka zaunu, dole ka guji abin da zai sake zaunar da kai in dai ba dole ba." Wani irin dum Baffa ya ji har jiri na neman ɗibarsa jin kalaman da ke fitowa daga bakin ɗan uwan nashi. Ba dan ya san lokacin da mahaifiyarsa ta haifi Baffa Ali ba, da tabbas ya ce da ƙyar in shi ɗin jininsa ne, saboda ga baki ɗaya halayyarsa kwata-kwata ba ta da kyawu. Babu hankali da lissafi a cikin kowane irin zance da zai yi. Amma babu yanda ya iya, dole ya haƙuri da shi tunda jinin shi ne. Fatan shi ɗaya, Allah ya ganar da shi matsalolinsa ya gyara kafin wuri ya ƙure masa. Murmushi ya sannan ya koma inda yake zama lokacin da yake jinya yana kallon sa. Sannan ya ce, "Aliyu, ai ita jarabawa Allah takan zo ne ga bayinsa muminai. Tabbas na zauna a nan wurin kuma nakan ji na tawaye sosai. Shi yasa yau da Allah ya yi min wannan larura nake ganin ya kamata na yi farin ciki. Na nuna mishi cewa na gode da lafiyar da ya bani. Ba tsoro nake ji Allah ya sake jarabta ta ba, domin shi ya san dalilinsa na yin hakan. Na gode da irin naka farin cikin da ka nuna min domin ya sa na ɗauki wani darasi a ciki." Girgiza kai Baffa Usman ya haɗe da cewa, "Ashe Ali, kai kan wani irin ɗan uwa ne haka? Shin kana ganin abin da kai burgewa ne ko kuma zai sa maka nishaɗi ne shi yasa ka yi? To ka sani ka yi kuskure mai girma domin ka yi izgilanci da al'amarin Allah, wanda shi yake yin yanda ya so a lokacin da ya so." Juyawa ya kalli Baffa sannan ya ci gaba da cewa, "Ka yi haƙuri da kalamansa. Insha Allahu zai yi nadamar yin su koyaushe ne." Baffa Usman na gama faɗa haka ya bar ɗakin. Dama tuni ita ma matarsa Inna Bilkisu ta koma cikin gida don ci gaba da aikinta saboda yamma da ke gabatowa. Nan take Baffa Ali jikinsa ya sanyi kuma ya fahimci bai kyauta ba. Ya haƙuri yaya, ya faɗa tare da miƙewa shi ma ya bar ɗakin. Inna Ruƙayya na biye da shi a baya. Ranar kan Baffa kasa bacci yayi. Abubuwa ne suka taru masa a zuciya. Na tsantsan farin cikin samun lafiyarsa da irin kalaman da ɗan uwansa ya jefe shi da su. Abu mafi ci masa rai shine yadda matarsa uwar ɗansa ta yi biris da al'amarin shi. Duk masoyansa na nesa da na kusa sun zo taya shi murnar samun lafiyarsa. Amma ita da take matarsa mallakinsa da tafi kowa ribantuwa da ita ta kasa zuwa ta duba shi balle ta nuna masa farin cikin da ta yi. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo mishi yana mai nadamar zaɓenta a matsayin abokiyar rayuwarsa kuma uwar 'ya'yansa. Ganin zai sake jawo kansa wani ɓacin rai da damuwa ya sa ya shiga banɗaki ya yi alwala ya tada sallah. Yana mai miƙa godiyarsa ga Allah da ya fitar da shi daga cikin jarabawa da yake ciki ba tare da ya rasa imanin shi ba. Bayan sati ɗaya da samuwar lafiyar Baffa, duk masu zuwa dubansa sun gama zuwa, ciki har da iyayen Rashida. Baba da Umma da Malam Balaraba da matansa sai yayarsu Hajiya Maryam da kuma Anti Marawiya, haka suka yi mota guda suka zo duba shi. Wanda ranar ce ta farko da Umma ta zo gidan. Duk da tana jin 'yan wasu matsaloli da 'yarta ke ciki, ta yi farin ciki sosai a yanayin da ta ganta, don ba ƙaramar kulawa take samu daga wajen Nuruddin ba. Lokacin ne cikinta ya cika wata 5. Ta yi haske ta murje ko'ina na jikinta ya cika sai sheƙi da ƙyalli take yi. Ga ɗan cikin da ya fito ya zauna mata a ɗagwas a jiki gwanin sha'awa. Duk wani motsi nata a kan idanuwan Nuruddin da Baffa, da abin da take so ta ci suna nemo mata. Ba ta da wata matsala saboda yanzu komai tana ci kuma ta daina yawan aman da take yi. Rashida ta yi farin cikin ganin sosai har tana ji kamar ta koma ciki. Da za su tafi Baffa ya haɗa musu 19 ta arziki, shi da Baffa Usman suka raka su har bakin mota. Haka kurin Rashida ta tsinci kanta da fashewa da kuka. Tana ji kamar kar su tafi su bar ta. Ta riƙe ummanta sosai. Sai da Nuruddin ya da gaske ya samu ya lallaɓa ta suka koma cikin gida. Sannan suka wuce cike da jin kewar 'yar tasu. Duk wasu abubuwa da Baffa ya san nashi ne a ɗakin da ya jinya, yana cika satin nan guda da warkewa ya kwashe su ya mayar asalin ɓangaren su, wato ɗakin yaya Hauwa. Dama jinya ce ta kai can, shi yasa yanzu da Allah ya bashi lafiya ya dawowarsa saboda ya samu damar tsawatar mata.
Sosai hakan da ya yi matuƙar ɓata wa Yaya Hauwa rai, har tana cewa ita ya koma can ɗakin, kar ya zo ya takura mata. Ya kamar bai ji ta ba ya ci gaba da kwaso kayansa yana maidowa nan, cike da burin dakatar da ita daga dukkanin wani mugun nufinta. Hakan kuwa da ya yi matuƙar yi wa Nuruddin daɗi, ya sake mai da hankalinsa wajen renon cikinsu. Wata irin mahaukaciyar soyayya yake nuna wa Rashida wadda ko a littafin da ake karantawa ana jin ba a taɓa jin irin ta ba balle a fina-finan zamani. Kusan koyaushe yana cikin gida idan ya taso makaranta. Tare suke yin komai kuma ya ci gaba da koya mata karatunta. Ba laifi tana fahimta sosai, dan yanzu karatun Hausa kowane iri ne za ta iya karantawa. Haka 'yan ƙananan kalmomi na Turanci shi ma babu laifi tana iyawa. Ɗan ƙaramin haɗa jimla ta Turanci shi ma tana iyawa, tana fahimta idan ya mata. Saboda yanda ya ɗaukan mata wuta yana koya mata, shi yasa ita ma ta fara gane ire-irensu kuma ta sauƙin mu'amala da ita cikin sauƙi idan suna cikin mutane. Haka shi ma duk wani addu'o'in da bai iya ba tana koya mishi. Rayuwarsu cike take da burgewa gwanin ban sha'awa saboda yadda suke son junansu. Ƙauna da kuma kulawa ba a magana. Kallo ɗaya za ka yi musu ka fahimci yadda kowannensu yake shirye da sadaukar da farin cikin shi a kan ɗan uwansa. Furuci da kalamansu shi zai nuna maka yadda suke son junansu. Cikin Rashida yana ƙara tsufa, ƙwaƙwalwarta tana ƙara buɗewa wajen ɗaukar karatun da Nuruddin ke koya mata, wanda sai yanzu ne ta fahimci cewa babu wata wahala cikin karatun kamar yadda suke tunani. Kawai rashin so da mai da hankali ya sa ta kasa ganewa a da. Tuggu da makirci kuwa har yau Yaya Hauwa ta kasa daina shiryawa Rashida shi. Idan ta yi wannan, ta yi wancan, ta binne wannan, ta maƙale wancan, amma duk a banza. Duk wanda ta yi sai Allah ya kuɓutar da Rashida. So da yawa ta sha zuwa ta yi binne-binnenta a bayan ɗakin Rashida. Sai Allah ya tura yara garin tone-tonen su musamman take karɓo maganin da zai sa wa Rashida baƙin jini a gun Nuruddin. Ta zauna ta dama mata shi cikin fura da nono saboda sanin yadda take matuƙar son fura. Ta ajiye gefe da zuma idan Rashida ta shigo gaishe su za ta bata ta sha. Abinda Malam baka da imani ya tabbatar da cewa matuƙar ta sha Nuruddin zai tsane ta. Daga ita har abin da ke cikin cikinta kuma ba zai ƙara ko da awa ɗaya da ita ba. A matsayin matarsa zai sake ta da kanshi. Kuskuren da ta yi ta mantawa da cewa ba da bakinta ta sha faɗa a gaban kowa cewa ba ta son Rashida. Daga ita har abin da ke cikin cikinta. Shi yasa lokacin da ta ba Rashida furar da ta zo gaishe su, babba da ke zaune yana karya ya fahimci akwai wani abu a ciki. Har Rashida ta miƙe cike da jin daɗi tana yi mata godiya. Babba ya kira ta. Wata baƙar leda ya jawo a gefensa da ke ɗauke da fura da nono da ba a dama masu ba. Ya miƙa mata ya ce ta je da ita ta dama masu ita da mijinta. Sai ta bashi ta hannunta. Ta ce ya ce zai sha. Yanda ta ga furar ta yi kyau ya sa ta ji ta zauna mata a rai. Amma ba za ta iya Musa Baffa ba tunda ya ce yana so. Miƙa mishi furar ta yi tana binta da kallo kafin ta karɓi wacce ya miƙo mata a leda ta bar ɗakin. Tana fita ya Hauwa ta fara masifa akan ya za a yi ta bata abu ya karɓe mata. Murmushi kawai ya yi. Ya girgiza kai ya ce, Hauwa ki ji tsoron Allah. Yarinyar nan da bakin ki ya kirarin ba kya son ta, akan me zaki bata wani abu yanzu? Shi yasa na fahimci akwai wata badakalar da kike shirya a ƙasa, ni kuma na karɓi furar. To amma ai ba dan ita zan yi ba saboda abin da ke cikinta. Kuma na ga tana son ta sosai. Sai da ya taɓe baki sannan ya ce, saboda abin da ke cikinta kin manta shi ma kin ce ba kya son sa, ba kya ƙaunar sa. Ta ya za a yi yanzu ki yi wa mahaifiyarsa abu dan baya dan kina son abin cikinta? Ni fa malam ka daina jifata da sharri, ba abin da na sa a furan nan. Kyautatawa ce amma kana so ka maida ni kamar wata mara gaskiya. Kana so ka maida cibi ya zama ƙari ko? To faɗa wa wani Hauwa, amma dai ba ni ba. Kin fi kowa sanin na san halinki. Kar abin da na san halinki kan abin da zaki iya da wanda ba zaki yi wa yarinyar nan ba. Tunda ba kya son ta ba kya ƙaunar ta, idan kuma kin ce ba haka ba ne ungo furar ki shake. Ya faɗa yana miƙa mata fura a hannunta. Ungo riƙe ki sha na ce, ya sake faɗa a karo na biyu yana kallon ta. Ganin ta haɗe rai tare da juyar da kai gefe ya sa ya murmushi cike da takaici ya ce, Allah ya ganar da ke Hauwa, ba ki da gaskiya ko kaɗan a cikin al'amuranki. Zan so a ce kin daure kin zubar da makaman yaƙin ki akan yarinyar nan, tunda har rabo ya riga ya shiga tsakani. Ki yaƙi zuciyarki, ki yarda wa'innan baƙin halin naki, ki yarda da ƙaddarar Allah a cikin auren nan, idan ba haka ba Za ki yi babban da na sani da kuma nadama lokacin da ba su da amfani. Yanzu haka Hauwa zuciyata cike take da nadamar zaɓar ki da ni a matsayin uwar ɗana. Gashi nadamar ba ta da amfani tunda har rabo ya gifta a tsakaninmu. Lokaci ya riga ya ƙure mini da zan iya maida hannun agogo baya. Ba don haka ba wallahi ba zan zaɓa a ɗana mahaifiyar da ba ta tsoron Allah ba kuma take shirka. Baffa na faɗan haka ya ɗauki furar ya je ban ɗaki da ita ya zuba, da yake na ƙasa ne ya jefar har da kofin a ciki, sannan ya fita yana mai neman sauƙi da sassaucin cikin jarabawar da Allah ya mishi. Ita kuwa kamar ta kwala ihu haka ta ji, dan zuwa yanzu ta fara kaiwa muƙura bisa tufkar da take yi Baffa yana yi mata warwara. Gabaki ɗaya ya kasa ya tsare akan al'amarin yarinyar. Ko shi ne mahaifinta ai sai haka. Miƙewa ta haɗe da riƙe ƙugu tana hura hanci ta ce shi kenan, yanzu kan wasan ya zo ƙarshe. Zan yi amfani da dukkanin abin da na mallaka a duniya don cika burina da nuna maka cewa baka isa ka dakatar da ni ba. A fusace ta juyo ta ɗauki mayafinta da sauri da sauri ta bar gidan ta nufi jejin wani mugun boka da tuni ta so zuwa wajen shi, rashin kuɗi ne ya hana ta. Ana ce masa boka mai abin mamaki, wato Bargaji, kamar yadda kowa ya san shi da shi. Yau ta ƙuduri ko me yake so za ta bashi matuƙar zai fitar mata da waccan mutsiyaciyar yarinyar a cikin zuri'arta. Rashida kuwa na komawa ɓangaren ta ta kwaɓe hijab ɗin da ke jikinta, zuciyarta cike da farin ciki. Ta fara samun karɓuwa a wajen uwar mijinta ganin alkhairin da ta yi mata. Allah sarki baiwar Allah, bata san cewa yanzu haka tana can kan hanyar illata ta ba da kuma tabbatar mata da tsanar da take yi mata. Kicin ta nufa da tulilin cikinta da ya shiga wata na 9. Nan da kwana 20 koyaushe ana tsammanin haihuwarta. Wani ɗan madaidaicin botiki ta ɗauko ta je ta dama furar da Baffa ya bata. Ta sha sosai sannan ta je banɗaki ta watso ruwa. Ta dawo falo ta ƙara shan furar sannan ta kai kicin ta ajiye. Tana fitowa sai ga Nuruddin ya dawo daga makaranta. Can Yarimawa da yake koyarwa. Dan tunda cikin ta ya tsufa ya daina zuwa yawo. A can sai dai kullum ya je ya dawo. Cike da yanga ta nufo inda yake dan ta tarbe shi tana faɗin oyoyo habibi na, barka da dawowa. Buɗe baki ya bi ta da kallo yana kafe ta da idanuwa wanda ya kasa ɗaukewa. Ganin yadda ya ƙura mata ido ta ƙaraso wajensa, dama sanye take da wata doguwar riga da ta ɗame mata jiki. Ko ina ya fito sosai, ya matuƙar ƙara mata kyau kamar ba ita ba yanda cikin ya fito. Rufe idanuwanta ta yi ganin yadda yake kallon ta. Buɗe hannayensa ya alamar ta zo, ta ƙaraso ya rungume ta yana nagode Habibti na, ke ce haka kuwa? Murmushi ce ta rawo ta ce ni ce kuwa, don ma bebinka ya ɓata min tsari. Kai Habibtin bebi, ba ruwan bebi. Bebi na kyau ma ya ƙara miki sosai, ya faɗa yana jan ta zuwa ciki. Baki ta taɓe ta ce ba wani nan Habibi, wayo dai za ka yi min amma ka bari na haife maka bebin nan naka. Za ka ga yadda zan yi fresh in koma 'yar gayu. Balle ma idan na fara zuwa makaranta. Wacce ka ce za ka kai ni. Sai ka sha mamakin ganin yadda Habibtin nan taka za ta canja. Ta ƙare magana tana ɗora kanta a gefen kafaɗarsa. Allah Habibti na, Nuruddin ya faɗa daidai lokacin da yake ƙoƙarin zauna saman kujera, haɗe da waro idanuwansa yana kallon ta. Ɗaga mishi kai ta yayi alamar eh, ta ce serious Habibi. Jawo ta ya zaunar da ita yana kallon ta. Ya ce da gaske kike? Gaskiya na fasa, babu inda za ki je. Sai da ta yi dariya sannan ta ƙara kwanciya a jikinsa ta ce haba Habibin Habibti, kai ma na san da wasa kake yi. Ka ga mu bar wannan magana, ka tashi mu je na taya ka watsa ruwa sai ka ci abinci. Duk da yau dai ba abin da kake so na dafa maka ba, teba ce da miyar shuwaka na yi. Sai da ya ƙara riƙo hannunta ya lakuce mata hanci sannan ya ce duk abin da Habibti na ta yi in dai daga wajenta ya fito ina son shi ko da kuwa ba na so. Ya faɗa yana kashe mata ido. Jan hannunsa ta yi ta nufi banɗaki da shi wanda yake cikin ɗaki. Ta ce to mu je dai ka watsa ruwa, in ya so idan muka da sai a ci gaba da hira ko. Sai da ya fito daga wankan suka ci abinci tare sannan ya ce mata ta taso ta su zo ta motsa jikinta, ya ga ƙafafuwanta sun fara kumbura. Kicin ta fara shiga ta sha ruwan farin zoɓon da Umma ta bata. Satin da suka je gaishe ta ta ce zai taimaka mata da wanda Inna Bilkisu ita ma ta bata.
Sha take yi tana wani ɓaɓɓata rai, yana tsaye yana kallon ta har ta gama sannan ta fito. Habibi, wai har ina za mu je ne motsa jikin nan haka? Na ga duk ka bi ka kasa ka tsare. Rashida ta faɗa tana turo baki. Jawo hannunta ya haɗe da cewa idan muka je ai kya gani. Na lura ba kya son kina motsa jikinki, kuma kin san ko awonmu na ƙarshe da muka je sai da likita ya ja mana kunne akan ki ringa yawan motsa jiki, zai taimaka miki wajen haihuwa. Na haka dole yanzu ki yi haƙuri mu je ko dan bebin mu ya samu ya fito da wuri kai ya wahalar mun da ke ko? Zaro idanuwa ta waje haɗe da rufe baki ta ce don Allah ka rufan asiri Habibi. Wallahi ni dai ba zan iya dogon tafiyan nan ba, ina za mu je haka? Ka san fa halin mutanen garin nan naku. Kawai ka yi haƙuri zan motsa a nan cikin gida, kar ka ja wa kanka zagi. Sai magana take yi tana ɗora ɗan yatsanta tana magana, shi ma yatsansa ya ɗora a kan leɓenta ya ce yi shiru Habibti. Dan Allah ki daina wannan shagwaɓar taki. Shagwaɓa ta sa mai sosai akan ita dai ba ta so. Bayan da iya ala dole ya haƙura dan duk a lokacin da take mai irin wannan shagwaɓa kasa taɓuka komai yake yi. To yanzu faɗa min ya kike so a yi motsa jikin nan? Kin san dai dole ki yi shi ko saboda lafiyarki, kuma ina so ki haifar mun baby shi ma ya zamo mai ƙarfi, ya faɗa yana kallon cikin idanuwanta. Kaga mu je ka riƙe min ƙafafuwana sai na yi set up. Anya za ki iya Habibti? Ya tambaye ta cike da tsoro. Zan iya mana, ai masu ciki suna yi kuma babu matsala. Haka kuwa aka yi, suka koma falon ya taimaka mata sosai ta yi. Sai da ta yi wajen minti 20 ta gaji don kanta ta daina saboda yadda ta ji mararta ta amsa mata. Shi ya taimaka mata ta watso ruwa. Suka dawo falo ta zauna tare da miƙe ƙafafuwanta ya shiga yi mata tausa har bacci ya ɗauke ta. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.